الرابع ما اختلف في اسميته وحرفيته، إلا أن الأصل هو حرفيته لا الاسمية، وهو ماذا؟ وهو إذ ما قلنا أن الأصل فيه والمشهور كما ذهب إليه سيبويه.
أنه هناك كلام بين الأعلام، هل هو الواضع الأول لهذا العلم؟ هل هو المبتكر الأول لهذا العلم أم لا؟ هناك من سبقه من الأساطير.
يريد أن يقول الكلام عند اللغويين مطلق ما أفاد الفائدة، فكل شيء أفاد الفائدة.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun kammala magana akan abun da ya shafi aƙidanmu akan adalcin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda muka ga cewa a makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam, bal hatta a wasu daga cikin makarantun sunna, suna ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki adali ne, ba zai taɓa yiwuwa zalunci ya gangaro daga gare shi ba, ba mai yiwuwa ba ne zalunci ya gangaro a haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki. Ba zai yiwu Allah Maɗaukakin Sarki ya zalunci wani ba. Wannan kuma daga cikin dalilan da muka dogara da shi akwai hankali, wadda muka ga at-tahsin wa at-takbih, wadda muka yi tatarruki zuwa gare shi tafsila. Wadda a yau za mu yi magana akan aƙidan mu dangane da taklifi, wadda zai zama kaman wannan yana da alaƙa da wanda ya gabata. Duba zuwa ga cewa mas'alan taklifi mas'ala ce da tana da dangantaka, ko kuma in ce ana sa ta a cikin masail ɗin da ake tattauna ta akan mas'alan da suka shafi Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine mai taklifi ɗin, shine mai kallafawa. Wadda a farko la ba'as mu yi tatsarruki zuwa ga abun da ake nufi da taklifi, wadda za mu ga cewa akwai ta'abirorin malamai mabambanta dangane da abun da ya shafi taklifi, wadda mutum zai koma zuwa ga ta'arifin da Allamatul Hilli ya yi wa shi taklifi, zai ga cewa akwai ishara zuwa ga cewa taklifi yana nuni zuwa ga wani abun da a ɗora wa mutum wani abun da ya shafi akwai mashakka a cikinsa, akwai kulfa a cikinsa. Wadda wannan zai nuna mana cewa duba zuwa ga irin waɗannan ta'arif ɗin irin na su Allamatul Hilli, za mu ga abun da taklifi yake nunawa, yake ɗauke da shi shine ya zama na cewa an ɗora wa bawa wani abu wanda a cikin wannan abun da aka ɗora wa bawa ɗin akwai wahala, akwai gajiya, akwai nauyi. Kamar misali gini akan wannan ta'arifin zai zama kamar mun cire irin su yanzu, kamar misali cin abinci mai daɗi da kuma abubuwan da suke da daɗi ba za su shiga cikin abubuwan da suka shafi taklifi ba, gini akan wannan bayani ɗin. Misali in aka ɗauki kulfa a ciki kenan, aka ɗauki mashakka a ciki, duk da ba ana nufin mashakka ba ne na wancan da muka sani wadda yake haɗe da usur da haraj, a'a ba wannan ba, ana nufin wani abun da yake da nauyi a cikin al'amarinsa, wani abun da tsayuwa da shi, tashi da shi yana da wahala, yana gajiyarwa da sauransu da sauransu. Da haka wannan shi ake nufi, ba wai wanda yake fidda mutum a cikin hayyacinsa ko wanda yake sa mutum a haraji ba, la. Wannan ta'arifin ɓangare na farko kenan na wasu malamai. Sannan za mu fahimta a ta'arifin wasu malaman kuma mujarradin in aka ce taklifi, abun da ake nufi da shi shine kawai a ƙayyade mutum da wani abu, sawa'un wannan abun mai daɗi ne, mai wahala ne, almuhim ya zama na cewa an sa shi a ƙaidin wannan aiki ɗin ta yadda ana buƙatan dole ya aiwatar, ana buƙatan ya aiwatar da wannan aiki ɗin. Saɓanin kafin a kallafa masa ba dole ba ne, ko da ku cewa abu mai daɗi ne, amma kuma yayin da aka kallafa masa zai zama da cewa yanzu wannan ya tashi daga abun da yake mai daɗi ya zama kulfa, ya zama akwai taklifi a cikinsa, ya zama wannan ya zama masa nauyi, sannan ya zame masa kaman ƙaidi ne da aka sa masa, aka danganta masa da shi. Don haka gini akan wannan sai ya zama kenan hatta misali abubuwan da muke ganin waɗannan abubuwa masu daɗi ne za su shiga cikin abun da suka shafi taklifi a wannan ɓangare ɗin, saboda mujarradin ƙayyade mukallafi, ƙayyade mutum da wani abu sunansa taklifi. Da haka wannan su ne abubuwa ɓangarori guda biyu da muke da abubuwan da za mu iya fahimta dangane da abun da ya shafi shi taklifi.
A dunkule, muhimmi abun da ya kamata mu fahimta wadda muke magana a kansa, duk da Muhaqqiqul Isfahani ya kawo wasu abubuwan da suka shafi abubuwan da aka ciro daga taklifi, wadda yana cikin umarni da hani da abubuwan da suka dangance su, ma'ana yana ƙarƙashin ɗalabi da makamantansu. Shi wannan taklifin, tunda muna da abubuwan da suke cewa talab, yana da kashe-kashe da nau'o'i. Jayyid. To shi wannan taklifin yana cikin abubuwan da suka shafi talabi da makamantansu. To amma abun da muke magana a kansa a nan shine abubuwan da suka shafi umarni da kuma hani, ma'ana wanda suka ƙunshi a nema daga mutum ya aikata ko kuma a nema daga mutum ya bari, a tsawatar masa akan aikata wani abu kar ya aikata kenan. Haka wannan shine abun da za mu yi magana a kansa, da haka ba sai mun yi tatsarruki zuwa ga abubuwan da ya kawo wajen guda takwas ba. Gini akan wannan kenan, zuwa yanzu mun fahimci cewa taklifi shine wani abun da Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗora wa bayansa, in ma ta fiskacin ya wajabta musu su tsayu da shi, ko kuma ta fiskacin ya haramta musu aikata shi, ko kuma la ya zama na cewa ɗaya daga cikin sauran hukunce-hukuncen taklifi ne da muke da su. Almuhim yanzu mafiya muhimmanci su ne waɗannan waɗanda suke ilzamiyat, ma'ana wajibi ko kuma haramun. Wadda ƙara daga ciki akwai, zaka ga ta ɓangaren wajibi kana da wanda bai kai matakin wajibi ba, wanda yake mustahabbi. Ta ɓangaren haramci kana da wanda bai kai matakin haramci ba, kana da misalin makruhi, sannan kana da mubahi a tsakiyansa, a tsakiya, wadda shi ma taklifi ne, yana cikin kashe-kashen nau'o'in taklifi da muke da su guda biyar. Tunda muna da wajibi, muna da makaruhi, muna da kuma haramun, muna da mubahi, muna da mustahabbi. Waɗannan su ne kashe-kashen taklifi da muke da su. To a dunkule yanzu, tunda mun fahimci me ake nufi da taklifi, sai mu tafi kuma mu je mu ga cewa to yanzu menene aqidan makarantar Ahlul Bait alaihimus salam, menene fahimtar makarantar Ahlul Bait alaihimus salam dangane da abun da ya shafi taklifi. Za mu ga cewa malamai sun bayyana cewa aqidan mu akan taklifi shine, nan ma muna da ta'birat guda biyu daga maganganun malamanmu da za mu fahimta, wadda a ta'birin irin su musannif, duk da cewa abu ɗaya ake kaiwa zuwa gare shi, natija ɗaya ne, amma hanya ne ya bambanta. A ta'birin irin su musannif, Sheikhuna al-Muzaffar kenan, za mu ga cewa suna cikin waɗanda suka abbara taklifi da cewa kasancewan Allah Maɗaukakin Sarki mai lutufi ne, mai rahama ne, to rahaman Allah da lutufin Allah wasu abubuwa ne da suke ba zai yi su rabu da taklifi ba. Ma'ana muqtadan kasancewan Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama ne, mai lutufi ne, ma'ana kasancewan Allah Maɗaukakin Sarki mai lutufi ne ga bayinsa, mai rahama ne ga bayinsa, to ba zai wannan abun ba zai taɓa rabuwa da taklifi ba. Da haka da taklifi da lutufi da rahama ta Allah Maɗaukakin Sarki suna tare. Ma'ana matuƙar Allah Maɗaukakin Sarki muka siffanta shi kamar yadda siffa ne nasa da ya siffanta kansa da shi, siffa ne da ya cancance shi, shi ya siffanta kansa da shi, shine Allah Maɗaukakin Sarki mai lutufi ne ga bayinsa, mai rahama ne ga bayinsa, mai jin ƙai ne ga bayinsa. To waɗannan sifofin da suke cikin sifofin Allah Maɗaukakin Sarki da ba za su taɓa rabuwa da shi ba, to suna tamfare, suna tare da takalifi. Shi yasa za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki ya kallafa wa bayinsa tsayuwa da wasu abubuwan, ya kuma hana su wasu abubuwan, domin kaiwa zuwa ga kamala da sa'ada ta da'imi. Haka wannan shine hadafin taklifi. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki baya wajabta wa mutum, kamar yadda za mu zo mu gani, Allah Maɗaukakin Sarki baya wajabta wa mutane abun da ba za su iya ba. Saboda mene? Wannan zai mai da mu in duk wanda ya ce Allah Maɗaukakin Sarki zai wajabta wa mutane abun da ba za su iya ba, to wannan yana komawa ne zuwa ga bahsin mu da ya gabata, shine yana inkarin adalcin Allah Maɗaukakin Sarki, bi ma'ana yana siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da zalunci, wa iyyazu billahi. Saboda misali, wanda zai tilasta ma ya wajabta ma abun da ya fi ƙarfinka, wannan zalunci ne a haƙƙinka, ya zalunce ka. Dan haka Allah Maɗaukakin Sarki ba mai yiwuwa ba ne ya kallafa wa bayi abun da ba za su iya ba. Don haka a aƙidanmu, a imaninmu, shine Allah Maɗaukakin Sarki kasancewansa mai rahama da kasancewansa mai jin ƙai da kasancewansa mai lutufi ga bayinsa, wannan yana tare da ba zai taɓa rabuwa da kallafa wa bayinsa abubuwan da zai kai su zuwa ga rabauta duniya da lahira ba.
Ma'ana, tun da Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama ne, mai jin ƙai ne, to zai zama na cewa kasancewansa haka ya sanya wa bayinsa dokoki da tsari da in sun bi za su rabauta duniya da lahira. Wannan hanya ce cikin hanyoyin da wasu daga cikin malamanmu suka bi. Wasu daga cikin malamanmu kuma, irin su Sheikhul Muzaffar kenan, da wadda za mu gani a ibaransa. Sannan wasu daga cikin malamanmu kuma ba wannan hanyar suka bi ba, sun yi amfani da ƙa'idatul lutf. Akwai ƙa'ida da malamanmu suke abbarata da cewa ƙa'idatul lutf. Ƙa'idatul lutf me take nufi? Ƙa'idatul lutf abin da take nufi shine Allah Maɗaukakin Sarki a matsayinsa na mai rahama, mai jin ƙai, kamar yadda muka sani da dukkan siffofinsa kyawawa da muka riga muka sani. To Allah Maɗaukakin Sarki yana kusantar da mutum da duk wani mukallafi, mutum da aljan kenan, da suna cikin mukallafai su ba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki, gini akan wannan ka'idan, yana kusantar da bayi zuwa ga mene? Zuwa ga duk wani abun da zai kai su zuwa ga bauta masa. Ma'ana, duk wani abun da zai kusantar da bawa zuwa ga biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah Maɗaukakin Sarki yana taimakawa, yana kusantowa bawa shi wannan abun da zai taimaka masa domin ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Bi ma'ana, duk wasu abubuwan da za su taimaka wa bayi domin su bi hanya madaidaiciya, Allah Maɗaukakin Sarki yana samar da wannan abubuwa ɗin, yana kusantar da su zuwa ga bauta. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana nisanta bayi zuwa ga abubuwan da suke za su kai su zuwa ga halaka, za su kai su zuwa ga taɓewa duniya da lahira. Wannan ita ake kira da ka'idatul lutf. Mana tun da kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki mai lutufi ne ga bayinsa, to sai kasance yana kusantar da bayi zuwa ga abun da ya zama na cewa zai kusantar da su zuwa ga ta'a, zai nisanta su zuwa ga saba masa. Don haka sai ya zama na cewa kenan mene? Kasancewansa mai lutufi, sai wannan ta'birin shine ta'birin da ya zame wa wannan hanya, ya zama ya jawo cece kuce wurin fahimtan, ta yadda ya zama da cewa yayin da aka yi itlaƙin wannan maganan, sai wasu daga cikin musulmai ba su fahimci me ake nufi da wannan maganan ba, sai ya zama da cewa sun yi ta ishkali akan wannan hanya din, wadda abunda suke cewa shine tun da Allah mai lutufi ne ga bayinsa, to dole ne ya zama na cewa tun da dai mai lutufi ne ga bayinsa, mai rahama ne ga bayinsa, to dole ya zama ya kallafa wa bayinsa abun da zai tseratar da su gobe, yau duniya da kuma gobe kiyama. To sai su waɗanda ba mabiya Ahlul Bait alaihi salam ba, sai suka fahimta daga wannan maganan cewa abun da ake nufi a nan shine ai ana wajabtawa Allah Maɗaukakin Sarki wani abu ne, wadda ko da wasa ba haka ba ne. Ba wanda yake da jur'a, ba wanda yake da hankalin da zai buɗe baki ya ce akwai wani ɗa ko akwai wata halitta ko akwai wani ƙarfi da zai wajabta wa Allah Maɗaukakin Sarki wani abu. La, abun da malamanmu suke nufi shine hankali yana riskan cewa, hankali yana riskan cewa, ma'ana hankali yana fahimtan cewa kasancewan tunda Allah Maɗaukakin Sarki mai lutufi ne ga bayinsa, mai rahama ne ga bayinsa, to haka zai kasance daga gare shi. Ma'ana, hankali yana fahimtan cewa tunda dai Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama ne, mai jin ƙai ne ga bayinsa, to zai zama da cewa ya samar wa bayinsa, ba zai yiwu a ce bai samar wa bayinsa hanyar da za su rabauta duniya da lahira ba, wanda shine hadafin halittansu. Hadafin halittansu a wannan duniya na gidan jarabawa shine a jarraba su a ga wanda ya ci zai rabauta gobe kiyama, wanda kuma ya faɗi, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya san yadda zai yi da shi. To a wannan muhalli din sai malaman mu suke cewa hankali yana riskan cewa tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci bayansa da wannan hadafi din, to rashin samar musu da hanyar da za su samu rabauta duniya da lahira zai zama yayi karo da hadafin halittansu, tunda dama hadafin halittan shine su bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To tunda wannan shine hadafin Allah na halittan halitta, to kaga duk wani abun da zai zama na cewa ya kai su zuwa ga rabauta duniya da lahira, dole ne ya zama na cewa an samar musu da shi. To a nan sai suka fahimci dole wani ne zai tilasta masa. La, shi ne ya tilasta wa kansa. Ma'ana, tunda ba wani ƙarfi sama da nasa, shi ne zai zama na cewa hankali ya fahimci cewa to tun da hadafin halittan Allah Maɗaukakin Sarki shine wannan, Allah kuma a matsayinsa na mai hikima ba yadda za a yi ya samar da hadafi sai ya samar da wani abu da ke cin karo da hadafi ɗin ko yake rusa hadafi ɗin. Da haka hankali sai ya riski cewa to Zai zama kenan Allah Maɗaukakin Sarki zai samar da hanyar da bayi za su kai zuwa gare shi duniya da lahira, ya zama na cewa an haɗu lafiya ba tare da wata matsala ba. Bi ma'ana, sun riski Allah Maɗaukakin Sarki ranar gobe kiyama, sun rabauta, sannan a wannan duniya ɗin ma sun rabauta. Da haka wannan shine abun da malaman mu suke nufi. Da haka da wannan hanyar ta farko, ta biyu da muka gama yanzu, da kuma hanyar da muka gabatar a baya, duk hanya ɗaya ne. Ina ake so a je? Shine ana so a je ne zuwa ga cewa ba makawa, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wannan halitta ɗin a matsayinsa na mai rahama, mai jin ƙai, to zai kuma hadafin halittar shine su bauta masa, to zai samar da kasancewansa mai rahama, mai lutufi, to ba makawa ya zama na cewa ya samar da tsarin da halitta za su bi domin su kai zuwa ga kamalan da yake bukatan su kai zuwa gare shi duniya da lahira. Wannan shine abun da ake so a kai zuwa gare shi. Da haka waɗancan suka gina akan cewa, kamar yadda a ta'birin Sheikhul Muzaffar za mu fahimci haka, ya gina akan cewa akwai mulazama tsakanin kasancewansa latifun bi ibadihi, arrahmanur rahim, da kuma taklifi, ma'ana ya kallafa wa bayinsa abun da zai zama na cewa sun rabauta duniya da lahira. Da haka akwai mulazama, ba zai yi su rabu ba. Kasancewansa mai rahama da kasancewansa mai jin kai da kasancewansa mai lutufi ba zai taɓa yiwa ya rabu da kasancewansa zai kallafa wa bayinsa, mai kallafa wa bayinsa abin da zai sanya su rabauta ne ba. Da haka waɗannan wasu abubuwa ne da ba sa rabuwa. Da haka wannan hanyar da su Shekul Muzaffar suka bi sai zama da cewa ta rabu da munakasha da kuma tattaunawa tsakanin musulmi. Amma wancan hanyar da muka faɗa, duba zuwa ga ta'abirin da yana iya iha'in cewa wani ne zai daga waje zai lizimta wa Allah Maɗaukakin Sarki ko zai wajabta masa, kamar yadda su suka fahimta, sai zama sun kama iskali, wadda a hakika kamar yadda muka yi bayani ba abun da ake nufi ba kenan. Da haka kenan yanzu a aƙidan mu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da shari'a ne domin bayi su kai zuwa ga kamalansu da ake buƙatan su kai zuwa gare shi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Don haka wannan taklifi da Allah Maɗaukakin Sarki ya lizimta wa mutane ƙarƙashin sharuɗa dole zai kasance, ma'ana zai kasance ƙarƙashin sharuɗa. Saboda mene? Saboda Allah Maɗaukakin Sarki adali ne, don haka ba zai ɗora wa bayansa abun da ba za su iya ba. Jayyid. To sai kuma abun da zai biyo baya shine ɓangaren ilimi. Da haka sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai kama bayinsa ne akan abun da suka aikata duba zuwa ga iliminsu da abun. Ma'ana, yayin da aka ce bawa ya san cewa abu kaza ya wajaba a kansa sai bai aikata ba, to a nan Allah Maɗaukakin Sarki zai hukunta shi. Amma yayin da ya zama na cewa wannan bawan bai san cewa abu kaza wajibi ba ne sai bai aikata ba, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da wannan laifin abun da ya zama na cewa bai aikata ba na wajibi, wanda ya bari na wajibi. Don haka a wannan muhalli din haka nan ta ɓangaren haramun, tunda muna magana ne akan abun da yake lazim. Ta ɓangaren haramci, in mutum ya san cewa wannan abu haramun ne sai ya aikata, to yanzu wannan Allah Maɗaukakin Sarki zai kama shi da hujja. Wanda kuma bai san cewa abu kaza haramun ba ne sai ya aikata, saboda bai san cewa haramun ba ne, da ya san haramun ne ba zai aikata ba. To shi kuma wannan Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama shi da wannan laifi ba. Wadda duba zuwa ga wannan muhallin, labudda mu tafi zuwa ga wata mas'ala mai muhimmanci da ya kamata mu fahimce ta, wadda Sheikhul Muzaffar ya yi tatsarruki zuwa gare ta. Shine Allah Maɗaukakin Sarki baya kama mutum da wani laifi face sai ya kafa masa hujja. Shi yasa a wani wurin ma za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana walillahi al-hujjatul baligha. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ba zai taɓa yiwuwa ya zama ne cewa wani ya samu hujja a kansa ba. La, shi Allah Maɗaukakin Sarki shine yake da hujja akan kowa. Don haka in kaga ya ɗaga ma ƙafa, rahama ce da jin ƙai daga gare shi. Amma ba wani wadda zai samu hujja akan Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki shine mai hujja akan kowa. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama mutum ko wata halitta da wani laifi ba face sai ya tsayar mata da hujja. Misalin turo annabawa ne da suke bayanin hukunce-hukunce da bayanin yadda za a kai zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, da bayanin yadda za a bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, da bayanin abubuwan da za a yi da abubuwan da za a bari, da sauran a'imma alaihi salatu wassalam da suka ci gaba da kiyaye shari'an nan da manzo sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya bayyana ta, da kuma malamanmu mujtahidai maraji'ai da suka ci gaba da aiki a zamanin gaiba, wadda aikin da Imam Ruhi lahul fida ya ɗora su akai. Don haka wannan silsilan da suke ta wannan aikin, kowane silsila hujja ne na Allah maɗaukakin sarki akan bayi. Don haka Allah maɗaukakin sarki, maganar mu ta farko shine Allah maɗaukakin sarki ba zai kama mutum ba sai bayan ya cika masa hujja. To anan sai mu zo, za mu tafi zuwa ga wata mas'alan da muka ce za mu tafi zuwa gare ta, wacce ita ce mai muhimmancin gaske, tana da matuƙar muhimmanci. Shine da muka ce wanda bai sani ba, Allah maɗaukakin sarki ba zai kama shi da laifi ba, tunda bai sani ba. To amma muna da abubuwa, in muna so mu abbara da ta'birin da ya zama na cewa ana abbarawa da shi, shine sai mu ce muna da jahilai kala biyu. Ma'ana mutum bai sani ba ko, to da haka ya jahilci wannan hukuncin. To muna da a musulunci muna da jahilai kala biyu, waɗanda ba su sani ba nau'i biyu ne. Wani za ka same shi shine wanda suke cewa jahili qasir, bai sani ba. To amma a zo, me yasa bai sani ba? Da Allah ba shi da hanyar sani. Wannan nau'i ne mai zaman kansa na jahili, ma'ana bai sani ba, amma kuma ba wai gazawa ne daga gare shi yasa bai sani ba, la, yayi iya ƙoƙarinsa, yana iya ƙoƙarinsa, yayi dukkan abun da zai iya domin neman sani, amma bai kai zuwa ga wannan ba, ma'ana bai san wannan ba, kuma ba wanda zai sanar da shi. Bai ƙi neman ilimi ba, yana neman ilimi, amma bai san wannan ba ne, shi yasa ya zama na cewa ya aikata. Da haka wannan shi ake cewa jahili qasir. To shi wannan duk maganan da muka yi a baya na cewa Allah ba zai kama shi da laifi ba, Allah ba zai hukunta shi ba tunda bai sani ba, wannan muke nufi. Muna da kaso na biyu kuma wanda shi ake cewa jahili muqassir, wanda shine jahilin da shi da gaske shi ma bai sani ba, amma menene bambancinsa da na farko? Shi na farko bai yi ƙasa a gwiwa ba, bai gajiya ba, bai gaza ba wurin neman sani, ma'ana bai ƙi sani da gangan ba, a'a, ya yi iya ƙoƙarinsa domin ya sani, sai bai sani ba. Wannan Allah ba zai kama shi ba. Amma shi kuma wannan fa, za ka samu misali yana da waya, in a wannan zamanin ne, yana da waya, sannan wannan abun yana da hanyar da zai bi ya tambaya. Wannan duk mun kaddara hanyoyin zahiri kenan sun kare. Misali za a ce a garin su akwai malamai, akwai makarantu ana karantarwa, akwai islamiyoyi, akwai zaurukan malamai, akwai wurare na ɗaukan karatu da yawa. Bai je ba na zahiri da zai iya zuwa. Sannan yana da waya, zai iya bi, misali zai iya bi ta hanyoyin sadarwa ya zama na cewa ya nemi ilimi, ya ƙi ya nema. Almuhim abun da ake so a ce shine akwai gazawa, akwai ganganci, akwai sakaci ta ɓangarensa shi akan rashin saninsa. Da ya nemi sanin da ya sani, amma sai bai nemi sanin ba, shi yasa bai sani ba. Don haka sai ya je aikata abun da ya ga dama, ya je aikata abun da ransa ya raya masa. To irin wannan, mai irin wannan ɗabi'an, irin wannan jahilin, irin wannan wanda bai sani ba, Allah maɗaukakin sarki zai hukunta shi. Saboda mene? Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, ya bashi komai, ya masa komai, ya samar da malamai, ya samar da masana, ya samar da hanyoyin tambaya, amma shi ya ƙi ya tashi ya je ya tambaya. Duk da kuma ya san cewa shi musulmi ne, ya musulunta, kuma ya san cewa ba yadda za a yi a matsayinka na musulmi, kowane irin tunani gare ka, ka san cewa kowane addini akwai tsari da yake tattare da shi, akwai dokoki da yake ɗauke da shi, amma sai ka ƙi tashi ka nemi sani akan wannan dokokin, wannan za a hukunta ka. Allah maɗaukakin sarki zai hukunta ka. Saboda mene? Zaka je ka bar abubuwan da suke wajibai ne, baka sani ba, baka nemi ilimi ba kenan. Sannan zaka je ka aikata abubuwan da suke haramun ne, me yasa? Zaka ce baka sani ba. Me yasa baka nemi ilimi ka sani ba? Da haka wannan shi jahilin da yake muqassir, Allah maɗaukakin sarki zai hukunta shi. Da haka wannan shine aqidan makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, cewa Allah maɗaukakin sarki ta ɓangaren sa ba zai wajabta wa mutum abun da ba zai iya ba, ba zai kama mutum da laifin da ba shi da hujja, bai tsayar masa da hujja ba, bai cika hujja a kansa ba. Da haka sai Allah maɗaukakin sarki ya cika ma hujja kafin ya kama ka. Amma in sakacinka da gangancinka ya sa ka ƙi neman ilimi domin ka sani, to anan Allah maɗaukakin sarki zai hukunta ka. Saboda mene? Ya cika ma hujja.
Ya samar da malamai, ya samar da hanyoyin sani, ga makarantu, ga hanyoyin da duk zaka bi ka sani, ganganci da sakaci ya sa ka ki sani. To wannan sakacin shi zai jawo ma fitina, ma'ana ya zama na cewa an samu matsala, shi zai sa a hukunta ka. Da haka wannan kenan. Don haka jahili kasir ba shi da matsala, Allah madaukakin sarki ba zai azabtar da shi ba. Saboda mene? Yayi iya ƙoƙarinsa, yayi iya yinsa. Gaza ba gazawa ba ne, ba sakaci ba ne daga gare shi, la, yayi duk abun da zai iya, bai samu hanyar da zai sani ba ne, shi yasa bai sani ba, ba kuma yadda zai iya sani. Wannan fa akwai yadda zai iya sani, kawai ya ki sani ne, ya ki neman sanin ne. Wannan shi Allah madaukakin sarki zai hukunta. Duk da cewa ba laifi mu yi tatarruki zuwa ga wata mas'ala wanda malamanmu sun samu saɓani a kansa. Misali muna da Sheikhul A'zam, Sheikhul Ansari, za mu ga yana da ra'ayi wadda ra'ayin shine kusan ra'ayin mashhurin malamanmu, wadda akan wannan mas'ala din na cewa to yanzu tunda za a hukunta, za a azabtar da, za a hukunta wanda ya zama na cewa yana da daman sani sai ya ƙi sani, yana da daman ya fahimta ya ƙi fahimta, yana da daman ya bincike ya ƙi bincikawa, sai ya zama na cewa ya aikata abun da yake haramun ko kuma ya bar abun da yake wajibi, shi wannan Allah maɗaukakin sarki zai hukunta shi. To a nan malaman mu sai suka samu saɓani a tsakaninsu. Sheikhul Ansari da waɗanda suke mafiya yawan malamanmu suka tafi akan cewa wannan za a hukunta shi ne ba akan ƙin neman ilimi ba. Za a hukunta shi ne akan aikata haramun ɗin da ya yi ko kuma wajibin da ya bari. Wannan shi ne ra'ayi na farko. Ba laifi mu tafi ra'ayi na biyu, daga baya mu dawo tafsili a kansa. Ra'ayi na biyu kuma suke cewa irin ra'ayin Sahibul Ma'alim, suke ganin cewa la, za a hukunta shi wannan da bai sani ba ne akan rashin neman ilimi. Za a hukunta shi akan rashin neman ilimi. Da haka gini akan wannan maganan kenan zai zama yana da iqabi biyu, ma'ana za a azabtar da shi, so azaba biyu yake da shi. Azaba na farko shine azabar rashin neman ilimi, azaba na biyu shine azaban mene? Azaban aikata haramun da yayi saboda kin neman ilimin, ko kuma barin wajibi da yayi saboda kin neman ilimi. Wannan ra'ayoyi ne guda biyu da muke da su a makarantar Ahlul Bait alaihi salam tsakanin malamanmu. Kenan muna iya cewa in muna so mu abbara shi da tabiri ilmi, sai mu ce wasu daga cikin malamanmu suna ganin neman ilimi a matsayin wajibi ne ghairi tariqi. Wasu daga cikin malamanmu kuma suna ganin cewa neman ilimi wajibi ne nafsi, ba wajibi ba ne tariqi. Dan haka in ka bar abun da yake wajibi nafsi, za a hukunta ka. Kamar misali, in muna so mu mathala, mu ba da misali, sai mu ce misali yanzu muna da alwala, muna da sallah. Alwala sharaɗi ne, wajibi ne alwala, amma saboda sallah. Don haka wajibi ne alwala amma saboda sallah. Don haka in ya zama na cewa mutum ya ƙi yin alwala ta wannan dalilin, sai ya zama na cewa bai yi sallah ba, to yanzu tambaya shi ne, in ya je lahira Allah maɗaukakin sarki zai hukunta shi ne akan bai yi alola ba, sannan kuma a hukunta shi akan bai yi sallah ba? Da haka hukunci biyu kenan, uquba biyu kenan. Ko kuma la, za a hukunta shi ne akan bai yi sallah ba sakamakon barin alola, don haka uquba ɗaya kenan. Da haka kenan sai mu ce a nan tunda alola wajibi ne tariqi, muqaddimi wajibi ne ghairi, da haka ba wajibi ba ne nafsi. Don haka shi wannan ba za a hukunta shi akan barin alola ba. Saboda mene? Saboda wajibi ba wajibi ba ne nafsi. Don haka za a hukunta shi ne akan barin sallah da yayi. Don haka barin sallah da yayi shine wajibi. Don haka sallah a nan wajibi ne nafsi, akan sa za a hukunta shi. Nafsin wannan magana din, wannan fikira din, mu mai da shi muhallin mu. Wasu malaman mu irin su Sahibul Ma'alim suna ganin cewa alola, ay afwan, ba alola ba, neman ilimi wajibi ne nafsi. Kamar yadda in mutum misali, wa iyadu billahi, ya sha giya, za a azabtar da shi saboda wannan shan giyan. Haka nan kuma in mutum ya ƙi neman ilimi, shi ma za a azabtar da shi saboda ƙin neman ilimi. Wasu daga cikin malamanmu kuma suna ga wanda Sheikhul Muzaffar yana cikin waɗanda suka tafi akan wannan matafiya din, cewa za a azabtar da kai ne akan barin wajibi da kai, akan aikata haramun da kai sakamakon rashin iliminka da ka ƙi nema, da kuma kana da hanyar neman ka ƙi nema, sakaci da ganganci ya hana ka. To akan wannan abun da ka aikata na haramun ko abun da ka bari na wajibi za a azabtar da kai, ba akan neman ilimin shi a ƙashin kan kansa ba.
Ma'ana neman ilimin ne ya kai, rashin neman ilimi shi ya kai ka zuwa ga aikata haramun, shi ya kai ka zuwa ga aikata wajibi kenan. To za a azabtar da kai ne akan aikata wajibi da rashin aikata wajibi da aikata haramun da kai, ba akan kin neman ilimin a ƙashin kan kansa ba. Sabanin a wancan ra'ayi din kamar yadda muka gani. Da haka tattaunawa ne tsakanin malamai wannan. Duk da cewa za mu ga cewa Sheikhul Ansari ya ambaci dalilai mabambanta akan abin da ya shafi wajabcin neman ilimi, wadda muna da dalilai da yawa. Wadda dalili na farko akwai ijma'i wadda yake ijma'i ne qat'i. Kowa ya haɗu, dukkan musulmai sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Haka wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da suka mai da neman ilimi akan kowane musulmi wajibi. Saboda mene? Saboda in bai sani ba, in bai nemi ilimin ba, akwai dokoki da tsari da ka'idoji a shari'ar musulunci wadda ba zai yiwu ya aikata waɗannan dokokin da ya bi wannan dokokin ya aikata wannan tsari da aka tsara a shari'ar musulunci ba face sai ya nemi sani. Da haka to neman sani sai ya zama wajibi. Saboda mene? Wajibi, akwai wajibai a addinin musulunci, akwai abun da suke haramun a addinin musulunci. Hanyar sanin su kawai shine neman ilimi. Da haka akan kowane musulmi da musulma wajibi ne ya nemi ilimin addini. Duk wani abu, wata mas'ala da ya san ta shafi rayuwansa na rayuwan yau da kullun, ibada ko mu'amala da ake yi a matsayinsa na musulmi, dole ya nemi ilimin wannan, ya zama da cewa yana yi ne akan ilimi. Wannan kenan. Da haka sai kuma abu na gaba shine muna da ayoyi mabambanta da yawan gaske da suka bayyana wajibcin neman ilimi. Misali, za mu ga muna da ayan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ana ku tambayi ma abota sani in ba ku sani ba. Yanzu kaga kenan akan wani abun da baka sani ba, in ya zama baka nemi ilimi ba, baka tambayi waɗanda suka sani ba, wannan laifinka ne. Haka wannan ayan ya zama na cewa ta yi nuni zuwa ga wajibi ne a nemi ilimi. Wata ayan take cewa: "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun." Wannan aya ce da take nuni zuwa ga wajabcin neman ilimi, kamar yadda mun yi tafsili akan wannan aya din karatuttukan mu na baya. Mai buƙata sai ya koma. Da haka ba buƙatar mu tsawaita ana. Wannan aya ce da take nuni zuwa ga wajabcin neman ilimi. Sannan muna da misali, za mu ga cewa a ƙarƙashin tafsirin wannan ayan inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Walillahi al-hujjatul baligha." Akan wannan, a ƙarƙashin tafsirin wannan aya ɗin akwai ruwayan da ta zo wadda wannan ruwaya ɗin ta kasance tana cewa za a gaya wa, yuqalu lil abdi yawmal qiyamah, za a gaya wa bawa ranar alkiyama. Me za a gaya wa wannan bawa ɗin? Halla alimt, hal alimt ko halla alimt, ma'ana shin ka nemi ilimi, shin ka sani? Shi wannan bawa ɗayan biyu, ma'ana yana da amsoshi biyu a nan da zai baya. Imma in ya nemi ilimi ya sani, ya nemi ilimi, zai ce eh zai. In kuma bai nema ba fa, zai ce a'a. To in an tambaye shi, shin ka nemi ilimi, shin ka sani, zai. In ya ce eh, sai a ce masa to. In ya ce na'am kenan, sai a ce masa to kai yanzu a matsayinka na wanda ka sani, halla amilt bima alimt, hal alimta, hal amilta bima alimt, shin ka yi aiki da abun da ka sani? Hal amilta bima alimt, shin ka yi aiki da abun da ka sani? In ma in yayi, yayi, da haka sai ya kuɓuta. In bai yi ba kuma, wannan Allah Maɗaukakin sarki shi ya san yadda zai da shi. In kuma ya ce la, ma'ana bai yi ba, sai a ce masa to kai yanzu halla, in ya ce la kenan, sai a ce masa halla alimta hatta ta'mal, shin ba za ka nemi ilimi ba domin kai ya zama na cewa ka yi aiki da shi, hatta ya zama ka samu daman aiki da shi? Da haka wannan ruwaya ɗin zuwa nan za mu fahimci cewa kenan ƙarƙashin inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana walillahi hujjatul baligha, hujja ne akan mu da Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar mana cewa mu nemi ilimi. In mun nemi ilimi ɗin nan, in an tambaye mu mun nemi ilimin muka ce eh, za a ce to mun yi aiki da shi?
Ɗaya, in mun aiki da shi mun kuɓuta, in ba mu yi ba kuma wannan Allah ya tsare. In kuma ba mu nemi ilimi ba, sai a ce to me yasa ba mu nemi ilimi ba domin mu yi aiki da wannan ilimi din? Da haka kaga kenan a kowane ɓangare, a kowane yanayi, a kowane hali muna da buƙatan ya zama na cewa mun nemi ilimi. Da haka neman ilimi wajibi ne. Bare ma kuma muna da wannan ruwaya ɗin da ta zama na shahararre, kowane musulmi, kusan kowane musulmi ya haddace ta, wadda ruwayan da aka karɓo ake jingina wa manzo sallallahu alaihi wa alihi, inda yake cewa talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi da kuma kowace musulma. Da haka kaga kenan neman ilimi wajibi ne. Wannan kuma neman ilimin, zaka nemi ilimi ne na duk wani abun da ya shafi matsalolin rayuwanka na ibada da mu'amala, kamar yadda muka yi bayani. Sallah ne, azumi ne, zakka ne, hajji da sauransu da sauransu. To kuma uwa uba shine matsalan aƙida. Wane ne Allah Maɗaukakin sarki? Dole ka sani. Bayan wannan kuma ka san Allah Maɗaukakin sarki, to wane ne manzo sallallahu alaihi wa alihi? Su wane ne annabawa? Dole zama ka sani. Me aqidanka akan annabawa? Me aqidanka akan Alqur'ani mai girma? Me aqidanka akan imaman Ahlul Bait alaihi salam? Haka waɗannan abubuwan, me aqidanka akan ranar lahira? Dole ka bincike, ka yi bincike, ka nemi ilimi, ka sani, ka ƙudurce ta ɓangaren ibada da mu'amala, ka nemi ilimi akai. Shikenan magana ya ƙare, ka kukuta, ka zauna da zaka zauna da Allah lami lafiya. Saɓanin haka kuma sai yadda hali yayi. Zaka ba laifi mu karanta mu ga me za mu iya samu a cikin ta'abirat ɗin musannif. Wadda za mu fara magana ne akan aqidatuna fi taklif, aqidan mu akan taklifi, wadda yake cewa a nan na'taqidu annahu ta'ala, muna i'tiqadi, muna ƙudurta cewa shi Allah madaukakin sarki la yukallifu ibadahu illa ba'da iqamati al-hujjati alaihim. Allah madaukakin sarki baya kallafa wa bayinsa, baya lizimta wa bayinsa wani abu face sai ya tsayar musu da hujja. Aiko annabawa, imamai da kuma maraji'ai. Da haka duk waɗannan hujjoji ne. Wala yukallifuhum illa ma yas'uhum. Sannan kuma baya kallafa musu, baya lizimta musu wani abu sai abun da za su iya. Abun da ba za su iya ba, Allah madaukakin sarki ba zai lizimta musu shi ba. Wa ma yaqdiruna alaihi, da kuma abun da suke da ikon aiwatarwa, wa ma yutiqunahu, da kuma abun da za su iya su a kashin kankansu, su waɗannan bayi kenan. Haka abun da yake ƙarƙashin ƙuduran bayi, abun da bayi za su iya, Allah madaukakin sarki zai lizimta musu. Abun da kuma ba za su iya ba fa, Allah madaukakin sarki ba zai lizimta musu ba. Haka wannan kenan. Sai kuma mene? Sai ke cewa wa ma ya'lamun, sannan kuma abun da suka sani a kansa za a neme su, a kansa za a hukunta su, a kansa za a musu hisabi. Abun da ba su sani ba fa, Allah madaukakin sarki ba zai kama su da shi ba. Saboda mene? Saboda ba zai yiwu ya zama na cewa an kama mutum akan abun da bai sani ba. Amma waɗanda ba su sani ba kala biyu ne, mun yi bayani a kansu. Sai ke cewa li'annahu min adh-dhulm, saboda yana daga cikin zalunci. Ma'ana me yasa muka kore waɗannan abubuwan a haƙƙin Allah madaukakin sarki? Saboda min adh-dhulm, yana daga cikin zalunci takliful ajiz, ka kallafa wa mutum abun da ba zai iya ba. Wannan zalunci ne. Kamar misali a ce mutum ya tashi ya fire yadda tsuntsaye suke yi ba tare da an bashi wani hanya ba, ba tare da ya amfani da wani abu ba, shi a ƙashin kansa ya fire ya tashi, ba zai yiwu ba. Zai to sai ke cewa min adh-dhulm takliful ajiz wal jahil. Hakanan ka kallafa wa mutum abun da bai sani ba. Kawai ka tare mutum ka ce misali a hukunta shi, ya ce maka bai sa, ya ce ba ka zo ka gaishe ni da safe ba. In ya kai, in mahaifi ne misali, misali ne, in mahaifi ne zaka ce masa to ai, ko kuma a ce maka, a cewa yaro ai bai je aika ba. Da haka rashin zuwa aika ya cancanci a hukunta shi in bai yi ba, iyayensa sun aike shi bai je ba. Don haka a nan in aka ce a hukunta shi, to dole ya zama ya san da aikan bai je ba ne. Amma in ya zama ba wanda ya aike shi ma fa, haka nan zai zama zalunci ne. Haka nan a wannan muhalli din, Allah madaukakin sarki abun da ya sanar da kai ya ce aikata, sai ka ki aikatawa, na'am, zai hukunta ka. Abun da ya ce kar ka aikata, ka san ya hana, sai ka aikata, wannan zai hukunta ka. Amma a nan mun yi bayani, wanda bai sani ba amma sakamakon sakaci ne daga gare shi ya hana shi sani, wannan za a hukunta shi. Saboda mene? An tsayar masa da hujja cikakkiya a kansa. Sai ke cewa wal jahil ghairul muqassir. Shi yasa ma Sheikhul Muzaffar ya kayyade cewa Takliful wal jahil ghairil muqassir fi ta'lim, da kuma jahili wanda bai yi sakaci ba wurin ko neman ilimi. Haka in mutum bai sani ba kuma bai yi sakaci wurin neman ilimi ba, to Allah madaukakin sarki ba zai lizumta masa ba, zai kama shi da abun da ya aikata sakamakon wannan rashin sani ɗinsa ba. Take cewa wa amma jahilul muqassir, amma jahilin da yake mai sakaci fi ma'rifatil ahkam wat takalif, yana da sakaci wurin neman sanin hukunce hukunce da kuma abubuwan da suka hau kansa, sai ke cewa fa huwa mas'ulun inda Allah ta'ala wa mu'aqabun ala taqsirihi. Sannan to shi wannan Allah madaukakin sarki shi abun tambayo ne gaba ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki zai tambaye shi akan wannan. Sannan wa mu'aqabun ala taqsiri, sannan za a hukunta shi akan gazawansa da sakacinsa, za a hukunta shi akan wannan. Wanda mun yi bayani a baya akan cewa kafin mu fara karantawa kenan, abun da ya shafi wanda za a hukunta ɗin nan mun sa shine jahili wanda yake muqassir. To shi muqassir ɗin nan da za a hukunta, sai muka yi magana akan sabanin da ke tsakanin malamanmu Sahibul Ma'alim da kuma Sheikhul Ansari akan cewa za a hukunta shi ne akan barin wajibin da yayi da kuma aikata haramun din da yayi sakamakon rashin neman ilimin, ko za a hukunta shi ne akan ainihin aikata haramun din da barin wajibin, ma'ana akan neman ilimi ne hukuncin da bai yi ba, ko kuma akan abun da ya aikata na haramun, ko kuma abun da ya bari na wajibi, wanda mun yi bayani akan wannan. Jayyid. Da haka sai ke cewa idh yajibu ala kulli insanin an yata'allam ma yahtaju ilayhi min al-ahkam shar'iyya, saboda yanzu wajibi ne akan kowane musulmi, kamar yadda mun ga dalilan da suke wajabta neman ilimi, wanda muka ambaci ijma'i da ruwayoyi da kuma ayoyi, wadda cewa duk da cewa ijma'i anan zai zama yana da hadashi ta wannan fiska din a wurin malamai, duba zuwa ga cewa ijma'i ne da yake zama madaraki, don haka ijma'i madaraki kuma ba shi da hujjiya a wurin malamanmu. Don haka anan tunda muna da ayoyi muna da ruwayoyi, ba bukatan wannan ijma'i din. Don haka ayoyin da ruwayoyi da muke da su sun wadata, da kuma hukuncin hankali zai. Da haka sai ke cewa anan idh yajibu ala kulli insanin, wajibi ne akan kowane mutum an yata'allam ma yahtaju ilayhi min al-ahkam shar'iyya, ya koyi duk abun da yake buƙata na hukunce-hukuncen shari'a. Sai ke cewa aha min al-ahkam shar'iyya, sai ke cewa wa na'taqidu annahu ta'ala, muna kuma kudurce, muna da imanin cewa Allah madaukakin sarki labudda an yukallifa ibadahu, ba makawa ya zama da cewa ya kallafa wa bayansa wasu abubuwan ya ce dole su yi, wasu abubuwan ya ce dole su bari, wasu abubuwan kuma fa, wasu abubuwan ya ce la, suna da abun da aka fi so shine su aikata, wasu abubuwan kuma a ce abun da aka fi so shine su bari, wasu abubuwan kuma a ce suna da zaɓi. Haka ba makawa. Sai ke cewa wa yasunnu lahum ash-shara'i', sannan kuma shara'a, sannan kuma ya shar'anta musu shari'o'i, kamar yadda muna da shari'a, shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha wallazi awhayna ilayhi wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa da sauransu. Da haka muna da shari'o'i mabambanta da Allah madaukakin sarki ya shar'anta. Wa ma fihi salahuhum, wa ma fihi salahahum wa khairahum, sannan kuma Allah madaukakin sarki ba makawa ya zama ya samarwa bayi abun da zai zama na cewa ya kai su zuwa ga duk wani abun da zai sanya su kai zuwa kamalan da ake buƙata a gare su, duk wani abun da yake suke da maslaha a ciki, da duk wani abun da yake alkhairi ne a gare su, Allah madaukakin sarki zai samar musu da wannan tsarin da ya dace da maslahan su. Sai ke cewa liyadullahum ala tariqil khairi was sa'ada da as-sa'ada da'ima, sannan domin ya zama da cewa ma'ana wannan shari'o'i da shari'a da aka samar aka ɗora mutane a kai, domin ya zama na cewa sun kai zuwa ga abun da ya shafi mene, sun kai zuwa ga abun da ya shafi alkhairinsu da kuma sa'adansu na duniya da lahira, wacce suke sa'ada dawwamammiya kenan. Wa yurshiduhum ila ma fihi salah, ya kuma nusar da su zuwa ga abun da yake daidai da su, ma'ana abun da yake musu daidai ya dace da maslahansu. Wa yasjuruhum, sannan kuma ya hane su amma fihi al-mafsada wa dharar alaihim, ya kuma hane su akan duk wani abun da ya kasance akwai barna dangane da, ma'ana sun aikata wannan abun zai zame musu barna, sannan zai zame musu khasara misali a duniya da lahira. To Allah madaukakin sarki ba makawa ya zama ya hani bayansa akan wannan abu din. Wa darar alaihim wa su'u aqibatihim, sannan kuma da mummunan ƙarshe, ma'ana duk wani abun da zai kai su zuwa ga mummunan ƙarshe, Allah madaukakin sarki zai hane su ya gargade su akan wannan abu.
Yake cewa wa in alima, ko da ku cewa Allah madaukakin sarki ya san annahum la yuti'unahu, ya san cewa ba za su masa biyayya ba, ba za su bi shi ba, to ba makawa zai samar da wannan dokoki din. Ma'ana duk da cewa gashi yanzu Allah madaukakin sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi ga imma alaihi salam, amma wasu ba su imani da musulunci ba, ba su karɓi musuluncin ba. To wannan zai hana Allah madaukakin sarki ya samar da shari'a? La. Wannan shine abun da yake faɗa, sai yake cewa wa in alima annahum la yuti'unahu, ko da ku Allah madaukakin sarki tun a farko, tun kafin halitta, ya san cewa waɗannan halittun akwai waɗanda ba za su bi shi ba, ba za su yi masa biyayya ba. Jai. To me yasa zai samar da shari'a da ya san wasu ba za su bi ba? Sai yake cewa li'anna dhalika lutfun wa rahma bi ibadihi, saboda shi Allah madaukakin wannan samar da taklifi, samar da shari'a lutufi ne, rahama ne daga Allah madaukakin sarki. Shi kuma Allah ba wani rana, ba wani lokaci da zai zama ba mai rahama ba. A kowane yanayi, a kowane lokaci mai rahama ne, mai jin kai ne. Zai da haka sai yake cewa latifun bi ibadihi, mai lutufi ne ga bayinsa, li'anna dhalika lutfun wa rahma bi ibadihi, saboda wannan lutufi ne kuma rahama ne ga bayinsa. Su kuma bayin sai ke cewa wahum yajhaluna akthar masalihahum, su kuma bayi sun jahilci da yawa daga cikin abubuwan da yake maslaha ne a gare su, wa turuqaha, sun jahilci hanyoyin kaiwa zuwa ga abun da yake maslahan su ne fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Dan haka shi yasa ma abun da za mu fahimta a nan shine shari'a ita za ta kai zuwa ga mutum, za ta kai mutum zuwa ga maslahansa na duniya da lahira, saboda dama maslahan lahira mutum ya jahilce shi. Ba yadda za a yi mutum ba dan shari'a ba, ba hanyar da mutum zai biya kai zuwa ga abun da ya shafi sa'adar lahira. La, dole yana buƙatar shari'a. Fitra a nan bata wadatar ba, hankali ba zai wadatar ba, dole ana buƙatar shari'a. Masalih ɗinka na duniya fa Allah madaukakin sarki ya fi mu sani, da yawa ma ba mu sani ba sai ta ɓangaren sa. Dan haka shi yasa muna buƙatar shari'a domin duniya da kuma ita lahira baki ɗaya. Sai ke cewa wa yajhaluna al-kathir mimma ya'udu alaihim bid-darar wal khusran. Sannan mutane sun jahilci abubuwa da yawa wanda waɗannan abubuwa ɗin suna sabbaba musu, suna jawo musu cutuwa da kuma hasara. Sai ke cewa wallahu ta'ala, shi kuma Allah madaukakin sarki, huwa rahmanur rahim, mai rahama ne mai jin kai, bi nafsi zatihi, ma'ana sifa ce zatiya wannan wanda baya yiwuwa ta raba ta da Allah madaukakin sarki. Ba zai yi a korewa Allah madaukakin sarki wannan sifan ar-rahmanur rahim ba. Sai ke cewa wa huwa min kamalihi al-mutlaq, wannan sifa din tana cikin kamalansa Allah madaukakin sarki wacce take mutlaqa, haka wadda tana cikin shi yasa ma ya faɗa gashi nan alladhi, wadda wannan sifa din, wannan kamala din, wa ainu zati, shine hakikanin zatin Allah madaukakin sarki, kamar yadda mun gani a baya sifatuhu wa ainu zatihi, wadda shine matafiyan makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Wa yastahilu an yanfakka anhu, kuma ba zai taɓa yiwa wannan sifa ta ar-rahmanur rahim latifun bi ibadihi ya zama ne cewa ya rabu da Allah madaukakin sarki ba. Ar-rahmanur rahim. Jayyid. Da haka wannan kenan. Kaga kenan za mu fahimci cewa a nan kasancewansa mai lutufi mai rahama wani abu ne da yake tare da kallafawa bayi, da haka ba za su rabu ba. Tun da latifun bi ibadihi rahmanur rahim, to wannan kuma yana tare da laziminsa shine ya zama da cewa akwai taklifi wanda zai kai bayi zuwa ga kamalansu. Da haka wannan kenan. Sai kuma abun da ya shafi inda musannif yake cewa wala yarfa hadha al-lutf wa hadhihi ar-rahma an yakuna al-ibad mutamarridina ala ta'atihi. Wannan kasancewansa mai rahama ne, mai lutufi ne ga bayinsa, ba zai kore ya zama da cewa an samu wasu bayi sun bijire wa Allah madaukakin sarki ba. Ala ta'ati, sun bijire, ba su yi masa biyayya ba, sun ki masa biyayya. Ya ce ayi, ba za su ba, ya ce a bari, ba za su bari ba. Sai ki cewa ghayra munqadina ila awamirihi, ba sa biyayya wa umarninsa, wa nawahi, da kuma abun da ya hana, ba ruwansu. Da haka wannan baya kore wancan. Na'am, Allah madaukakin sarki mai rahama ne, mai jin kai ne ga bayinsa, amma wannan ba zai kore ya zama kuma an samu wasu bayi sun bijire masa ba. Saboda mene? Wannan duniya gidan jarrabawa ce. Ana Allah ta yadda Allah madaukakin sarki ya halicci mutum ya kai zuwa ga kamala ne bisa zaɓinsa, ba dole ba. Don haka ta yiwu wani tunda yana an ba mutum zaɓi, ta yiwu ya bi, ta yiwu ya ƙi bi. In ya ga dama ya bi, in ya ga dama ya ƙi bi. Don haka in Allah ya ce ayi, in ya ga dama ya, in ya ga dama ya bari. In Allah ya ce kar ayi, in ya ga dama ya, in ya ga dama ya ƙi bari.
In ya ga dama ya bari, in ya ga dama ya aikata. Dan haka wannan wani abu ne da baya kore wancan. Dan haka wannan shine ƙarshen maganan musannif akan abun da ya shafi aqidar mu akan taklifi, wanda za mu dakata a nan. A darasi na gaba sai mu shiga mas'alan aqidar mu akan alqada wal qadar, wanda yana daga cikin masail da suke da matuƙar muhimmanci a rayuwar mu na yau da kullum da kuma addinin mu ma baki ɗaya, wanda za mu zo mu ga me aqidan makarantar Ahlul Bait alaihi salam akan abun da ya shafi qada da qadar, wanda ya shahara a bakin mu, haka Allah ya kaddara, haka Allah ya hukunta, haka Allah ya ga dama, haka haka. To irin waɗannan abubuwan za mu zo mu ga menene haƙiƙanin sa, sannan kuma menene mahangan Ahlul Bait alaihi salam akan wannan mas'ala ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.